Barka da zuwa tashar tsakar gida.
An maye gurbin Bilkisu Shema da jaruma Momee Gombe a shirin fim ɗin Zainabu Abu. Ko me yayi zafi? A watan da ya gabata ne dai aka fara ɗaukar wani sabon shirin fim na babban kamfanin shirya fina-finan nan na masana'antar Kannywood, wato Mai Shadda Global Resources Limited, mai suna Zainabu Abu, wanda jarumi Ali Nuhu ke bada umarni. Abubakar Bashir Mai Shadda kuma ya ɗauki nauyi game da shirya shirin. Sai dai ana tsaka da ɗaukar shirin sai aka dakata da ɗauka, inda bayan nan kuma aka ci gaba da ɗaukar shirin amma ba tare da jarumar da ake sa ran za ta jagoranci shirin ba, wato Bilkisu Shema. Maimakon ita sai aka fara ganin hotunan Momee Gombe a matsayin tauraruwar shirin a cikin hotunan da ake yadawa na bayan fage a wajen ɗaukar shirin. Baya ga haka mun bibiyi shafin producer shirin inda muka fahimci ya goge duk wani hoto na Bilkisu wanda aka ɗauka a gurin shirin. Kana ya wallafa sabbin hotunan Momee Gombe a madadin nata a yayin da ake ci gaba da ɗaukar shirin da ita. Hakan ya sa muka tuntuɓi mashirin shirin producer Abubakar Bashir Mai Shadda don jin yadda aka yi wannan sabata juya ta haka. Ganin ga wacce aka fara aiki da ita an dakata rana tsaka an maye gurbinta da wata daban. Sai dai Mai Shadda ya bayyana mana cewa wannan abu ne da ya riga da ya faru kuma a gurinsa ya wuce, ba shi da ra'ayin cewa komai akan hakan. Kana yi mana godiya. A ɓangaren Bilkisu ita ma mun sojin ta bakinta amma hakan bai samu ba. Sai dai idan ba za ku manta ba, tarihi ya nuna wannan ba shine karo na farko da irin haka ta faru da jarumar ba. Tun a shekarun baya an shirya ɗaukar shirin fim ɗin Mansur da ita, amma jarumar ta gaza mai da hankali ta fito bakin aiki akan lokaci, wanda hakan ya sa aka maye gurbinta da Maryam Yahaya, wanda ya zama fim ɗinta na farko kuma silar karɓuwarta.